Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani gari da ake kira da garin Kabbasa, akwai wasu yara guda biyu, Juwairiya da kuma ƙanwarta Gambo. Juwairiya da Gambo sun kasance tare suka taso. Sun kasance mahaifinsu ɗaya, amma mahaifiya kowa da tashi. Ya kasance mahaifiyar Juwairiya ita ce uwar gidan Malam Iliya, ta inda kuma mahaifiyar Gambo, Hajiya Fatima, ita ce amaryar Malam Iliya. Ya kasance Hajiya Fatima tana da matuƙar haƙuri da kuma juriya da rayuwa, ta inda ita kuma Hajiya Talatu, mahaifiyar Juwairiya, take da son duniya da kwaɗayi da kuma wayewar duniya. Ya kasance a gidan sai abin da Hajiya Talatu ta faɗa shi ake yi, domin ko Malam Iliya baya gudanar da abubuwansa ba tare da shawarar Hajiya Talatu ba. Hakan ya sa Hajiya Fati take da matuƙar haƙuri wurin zama da Malam Iliya. Ya kasance Malam Iliya yana matuƙar musgunawa Hajiya Fati. Duk lokacin da Hajiya Talatu ta kai ƙarar Hajiya Fati gurin Malam Iliya, to ba zai yi bincike ba kwata-kwata, zai zo ya ƙare wa Hajiya Fati tatas. Da ita da ‘yarta sai dai su ta ba shi haƙuri. Ya kasance Malam Iliya kwata-kwata baya ɗaukar uzuri. Ko idan kai laifi ka ba shi haƙuri, to ba zai taɓa haƙura ba, muddin akan Hajiya Talatu ne. Wata rana da rana, a yayin da Hajiya Talatu take zaune da Malam Iliya suna ɗan gaisawa, sai Hajiya Talatu take cewa da shi, "Malam," sai ya ce da ita, "Ina jin ki, Hajiya Talatu." Sai take cewa da shi, "Dama so nake yi in ce maka ina son wasu ‘yan kuɗaɗe. Zan canja wa Juwairiya takalmin makarantarta da kuma jakarta. Kaga duk sun tsufa." Sai yake cewa da ita, "Amma ba kwanan nan aka canja mata ba, hutun nan fa da suka yi aka canja mata. Wata 3 kenan, yanzu wannan hutun ma da za a ƙara yi sai kin ƙara canja mata?" Sai ya kasance Hajiya Talatu ta ce da shi, "Tabbas fa sai na canja mata. Ai ni duk hutun mako to sai na canja wa yarinya ta jaka da takalmi. Kuma ma da kake yin wannan maganar, baka ga yadda jakar tata ta lalace ba? Kayan yanzu ba su da ƙarko ba kamar kayan da ba. Saboda haka dole ne a canja mata." Sai ya kasance Malam Iliya ya ce to shikenan. Ta buɗe durowarsa ta ɗauki ko nawa take buƙata. Bayan ya fito zai tafi masallaci, sai ya kasance ya tarar da Gambo a tsakar gida. Sai ta tsuguna ta yi masa a dawo lafiya. Bayan ta ce da shi, "Baba, a da lafiya," sai kuma ta ce da shi, "Baba, don Allah dama akwai maganar da nake son in gaya maka." Sai Malam Iliya ya ce da ita, "Shikenan Gambo, ina sauraron ki. Amma ki yi sauri, kin ga masallaci zan tafi, kada ki makarar da ni." Sai ya kasance Gambo ta ce da shi, "Baba, dama so nake yi in ce maka don Allah ka canja mini takalmi. Ko da ban samu jaka ba, zan sa kayana a cikin leda in tafi da su. Amma takalmi baba duk ya cinye, kwata-kwata ba zai saku ba. ‘Yan ajinmu gabaki ɗaya dariya suke mini. Ba ma dariyarsu ce ta dame ni ba. Kullum ƙafata shan zafin rana take yi. Haka ranar nan na taka ƙaya saboda takalmin ya riga ya lalace." Sai ya kasance Malam Iliya ya ce da ita, "Ba za a baki kuɗin takalmin ba. Yau na ga yarinya mara godiyar Allah da ke da mahaifiyarki. Kin gado halin Fatima ko? To bari ki ji in gaya miki. Ni ba banzan namiji bane da yara da iyayensu za su yi mana abin da suka ga dama. Bari ki ji in gaya miki. Baki isa in wani canja miki takalmi ba. Ba na son taɓara. Karatu za ki yi ko ado? To ba zan sai takalmin ba. Idan kin ga dama ki tafi a ƙafa ko kuma kada ki je makarantar. Damuwarki ce ke da uwarki. Tafi ki bani guri." Sai ya kasance Malam Iliya ya yi tafiyarsa. Sai ya kasance Gambo ta zauna tana ta faman kuka. Tana ta tunani a ranta, shin ya za ta yi? Wannan anya kwa shi ne mahaifinta? Ta yaya za a yi a ce yana mata irin waɗannan halayyar? Bayan kuma ba ta da takalmin. Rabon da ya siya mata takalmi an kwashi kusan shekara 3 kenan. Amma duk lokacin da za a koma hutun mako, ya kasance Juwairiya tana tafiya da sabon takalmi. Sai take yin addu'a a ranta, sai take cewa, "Ya Allah, na roƙe ka, ka Azurta ni ka azurta mahaifiyata. Ya Allah, ka wadata ni ta inda zan bar neman abin mahaifina. Ya Allah, kai min arzikin da ba zan ƙara neman alfarma gurin mahaifina ba. Ya Allah, ka gani haƙƙinsa ne, yana yi wa waccan baya yi mani ni. Ya Allah, kamar yadda ya ƙyale ni, ya Allah, ka kula da ni. Ya Allah, kamar yadda ya ƙi siya min takalmin nan, ya Allah, ka bani yadda zan yi. Sai ta share hawayenta ta tashi ta koma cikin ɗakin mahaifiyarta. Sai ta sami mahaifiyarta ta tana zaune. Sai ya kasance Fatima ta ce da ita, "Zo ki zauna, Gambo." Bayan sun zauna, sai mahaifiyarta ta fara ba ta haƙuri. Tana cewa da ita, "Ki yi haƙuri a albarka, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Insha Allah zan sai miki takalmi. Ba dai takalmi ba ne ba? Zan siya miki, amma sai dai ki sai na roba, domin ɗan kuɗin da na haɗa ba za su taɓa siya miki takalmi mai tsada ba." Sai ya kasance Gambo ta yi wa mahaifiyarta ta godiya. Su ma kuɗin ya kasance Fatima tana ɗan sai da ruwa da zoɓo ne. Ta haka ta samu har ta haɗa kuɗin takalmin robar ta ba wa Gambo domin ta sanja. Washe gari da sassafe kuwa, Hajiya Talatu ta ɗauki ‘yarta Juwairiya suka tafi kasuwa, ta zaɓa mata takalma masu tsadar gaske na ƙasar waje, sannan ta siya mata jaka mai kyan gaske. Sai ya kasance Juwairiya ta rungume mahaifiyarta tana ta faman yi mata godiya. Sai ya kasance Talatu ta ce da ita, "Ki kwantar da hankalinki, in dai ina da raina ba za ki taɓa yin kuka a duniya ba, sannan ba za ki taɓa neman wani abu ki rasa ba." Sai ya kasance Juwairiya ta ƙara runguma mahaifiyar tata, sai take cewa da ita, "Tabbas kuwa, in dai da ranki, na tabbatar ba zan taɓa yin kuka a duniya ba. Ina son ki, mamata." Sai suka koma gida. Washe gari bayan za su tafi makaranta, sai ya kasance takalmin Juwairiya mai kyau sabo fil a leda, sannan jakarta sabuwa kar. Sai ya kasance Gambo ta roƙe ta da ta bata tsofaffin ta saka, wannan natan ba zai saku ba. Sai ya kasance Juwairiya ta ce da ita, "Ke, ni sa'ar ki ce? Ni sa'ar ki ce da kike cewa in baki takalmi? To bari ki ji, ba zan taɓa ara miki takalmi ba. Ki je ki nemi wanda zai ara miki. Lalle ma yarinyar nan wuyanki ya isa yanka. Har takalmin ma da na saka kike ganin kin isa ki sa shi?" Sai ya kasance Gambo ta ce da ita, "Ki yi haƙuri, dama na ɗauka baki buƙatar su ne, shi ya sa na nema." Sai ya kasance Gambo ta ɗauko wannan lalataccen nata ta saka, tana tafiya yana cirewa saboda tsabar fatattakewar da ya tattake ga baki ɗaya. Bayan sun shiga cikin aji, sai ya kasance an kwashe da dariya har da ihu. Ganin Gambo ta shigo da wannan ruɓaɓɓen takalmin nata. Sai mutanen aji suke cewa, "Ke kam Gambo wallahi babu arziki a tare da ke. Yanzu ki dubi ‘'yar uwarki, waye zai ce Juwairiya ‘'yar uwarki ce? Kalli fa takalmin da ta saka, mai kyau, amma ke kullum ke kenan." Sai ya kasance ko ƙawaye ma ba sa yadda su yi ƙawance da Gambo. Sai ya kasance kowace ƙawa burinta ta yi ƙawance da Juwairiya, domin ita ce ‘'yar gayu, sannan ita ce take da arziki. Ita ko Gambo komai nata ya tsufa, yunifom ɗinta ya dafe, sannan takalminta ya ragargaje, sannan jakarta ma ta ragargaje, a jakar leda take zuba littattafanta da 'yan sauran kayan rubutunta. Sai ya kasance bayan an yi jarabawa, sai ya kasance Gambo ta ci sosai, ta inda ita kuma Juwairiya aka kama ta ta yi satar amsa. Hakan ya sa aka sallame ta daga makarantar. Sai ya kasance mahaifinsu ya yi Allah wadai da wannan makaranta. Sai ya kasance ya canja musu wata makarantar wacce tafi wannan. Sai ya haɗa har da Gambo da Juwairiya ya kai su wata sabuwar makaranta. Ya kasance kishin da Juwairiya take yi da Gambo ya ƙara ƙarfafa sosai da sosai. Bayan sun gama karatunsu, sun isa aure, sai ya kasance wani mai kuɗin gaske, ɗan abokin Alhaji Iliya, ya fito da nufin auren Gambo. Sai ya kasance Alhaji Iliya ya ce da shi, "Ai ko auren Gambon nan ba zai samu ba, domin Gambo an riga an mata miji. Amma idan ba za ka damu ba, ga Juwairiya nan dama a samanta take, ita Allah bai nufa ta samu mijin aure ba, kuma dukkaninsu kamanninsu ɗaya. Sannan Juwairiya ma ta fi Gambo nutsuwa da hankali. Ka gansu dai dukansu ‘ya'yana ne, amma me zai hana ka nema wa ɗanka auren Juwairiya?" Sai ya kasance mahaifin Fahad ya amince ya karɓo wa Fahad auren Juwairiya.
Sai ya kasance an yi aure na shagali sosai. An ci an sha, an yi bidiri yadda ya kamata, sannan an kashe kuɗi. Bayan wasu 'yan kwanaki, sai ya kasance kwata-kwata Gambo bata samu mijin aure ba. Sai ya kasance mahaifin Gambo kullum sai ya kira Gambo ya zage ta, ya kuma zagi mahaifiyarta, sai yake cewa da ita, "Ke dai wallahi Gambo an yi asarar haihuwa. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin yarinya mai baƙin jini irin ki ba. Mahaifiyarki ma sa'a ta ci na aure ta. Daga gani a gurinta kika yi gadon wannan baƙin jinin naki. A ce yarinya kin zama kin gandame kin girma amma babu mijin aure? Wannan wani irin abu ne? To bari ki ji in gaya miki. Wallahi matuƙar biki samu miji kin aura ba, zan je masallaci in yi shela duk wanda yake so in bashi kyauta ba tare da ko sisi ba. Na gaji da ci da ke. Ya kamata a ce yanzu na aurar da ke na samu hutu. Yarinya gandan gandan da ke a gida, ke ko kunya ma ba kya ji?" Sai ya kasance Gambo ta ce da shi, "Ka yi haƙuri baba, aure lokaci ne. Lokacin da Allah ya ƙaddara mini dole sai ya yi sannan zan yi aure. Kuma ba na ƙi fitar da mijin aure ba ne ba. Har yau ban samu wanda ya ce yana so na ba. Amma na yi maka alƙawari baba, duk wanda ya fito, ko da bai yi ba ko da ba na son sa, zan amince in aure shi don in maka biyayya. Sai ya kasance Iliya ya ce da ita, "Tashi ki bani wuri, mutuniyar banza, mutuniyar wofi. Kin yo gadon baƙin jini gurin Fatima." Sai ya kasance ta tashi ta tafi tana ta faman kuka. Wata rana da yamma sai ya kasance Gambo ta shirya za ta je ta yo cefanen gidan. Tun bayan auren Juwairiya sai ya kasance mahaifin su baya aikan kowa sai Gambo. Sai ya kasance duk 'yan aikin gidan an sallame su da kuma ma'aikatan gidan. Kowane aiki na gidan Gambo ake bawa. Wankin Malam Iliya da na matarsa Talatu duk Gambo ake bawa ta yi. Sannan duk cefanen gidan Gambo ce ke yi. Da shara da wanke-wanken gidan da girkin gidan duk Gambo ce take yi. Hakan ya sa mahaifiyarta Fatima take ɗan taimaka mata. Wani lokacin idan Malam Iliya ya jibga mata wanki wanda ya fi ƙarfinta, mahaifiyarta sai ta tausaya mata, sai ta tsaya ta taimaka mata su samu su wanke kayan. Idan sun gama su ɗora abinci. Sai ya kasance ta tsayar da ɗan adaidaita sahu, sai take cewa da shi, "Ka kai ni kasuwa." Sai ya kasance ɗan adaidaita sahun ya fahimci tana cikin damuwa, sai yake cewa da ita, "Idan ba za ki damu ba Hajiya, kar ki ce na yi miki shishigi, amma na ga kamar kina cikin damuwa." Da yake Gambo ba mai son magana ba ce ba, sai ta ce da shi, "Babu komai, ba a cikin damuwa nake ba, na gode da kulawarka." Sai kawai ta yi shiru. Sai ya kasance ɗan adaidaita sahun nan shi dai ya ta yi mata surutu, amma sai ta yi masa banza. Bayan ya kai ta kasuwa ne, sai yake cewa da ita, "Ranki ya daɗe, idan ba za ki damu ba, don Allah ki ɗan bani nambar wayarki, kin ga ma ɗan riƙa gaisawa, na ga kina cikin damuwa. Idan za ki je kasuwa kawai ki kira ni, ba sai kin tsaya shan wahalar neman abin hawa ba." Sai ya kasance Gambo ta ba shi nambar wayar tata, sai take ta farin ciki a ranta, tana cewa, "Alhamdulillah, Allah ka sa wannan ɗan adaidaita sahun ya zo ya nemi aure na gurin baba, ko na samu in faranta wa mahaifina rai." Sai ta yi siyayyarta, bayan ta gama sai ta kirawo shi, sai ya zo kasuwar ya maida ta gida. Bayan ya maida ta gida ne kafin ta shiga, sai suka tsaya a bakin adaidaita sahunsa. Sai yake cewa da ita, "Suna na Shafi'u, na tausaya miki, ni kaɗai mahaifiyata ta haifa sai ‘yar ƙaramar ƙanwata, ina kula da su, sannan sana'ata shine adaidaita sahu. Na yi karatu har na yi digiri na, amma ban samu aiki ba. Hakan ya sa na samu aikin adaidaita sahu domin in ɗauki nauyin mahaifiyata da ƙanwata da kuma ni kaina. Ina da gidan kaina. Idan za ki yadda, a shirye nake. Idan za ki yadda ki aure ni, duk da na san ke ɗin ba level ɗina ba ce ba, amma idan za ki yadda ki aure ni a haka, wallahi ina son ki. Na yi miki alƙawarin zan baki duk wani kulawa na rayuwa." Sai ya kasance Gambo ta ce da shi, "To alhamdulillahi, ba abin da zan ce da kai sai dai in ce na gode, ka zo ka samu mahaifina ku yi magana da shi." Sai ya kasance Shafi'u ya gode mata, sai ya tafiyarsa, ita kuma sai ta shiga gida. A lokacin da take tsaye da Shafi'u suna ɗan zantawa, ya kasance Juwairiya ta zo da ita da mijinta gidan domin su gaishe da iyayen nasu a wata ƙatuwar mota. Bayan ta shiga gidan ne sai ya kasance ta sheƙe da dariya. Sai take cewa da ‘'yar uwar tata, "Ke dai kam an yi kin ji kunya wallahi. Ke wai tsiyan nan a jikinki take ne? A ce ke komai zaki yi sai na ƙasƙanci? Yanzu mijin ma ki rasa wanda zaki aura sai mai sana'ar ɗan sau? Cap ijan, ke kuri Allah ya sawwaƙe miki. Wallahi na yi nadama da kika zama ƙanwata. Wallahi da da yanda zan yi Gambo, in canja ki daga matsayin ƙanwata, wallahi da na yi. Domin abin kunya ne a riƙa kiranki da wai sunan ƙanwata, kin ji kunya Gambo, kin ji kunya. Matar ɗan sau, wallahi kin ji kunya." Sai ya kasance ta yi shigewarta cikin ɗaki. Nan kuwa Gambo ta zauna ta sha kuka ta gode wa Allah. Ita dai kawai a ranta ta san da cewar tana matuƙar ƙaunar Shafi'u har cikin ranta. Sannan duk abin da za a ce ba za ta taɓa ganin baƙin Shafi'u ba. Bayan ta shiga cikin gida sai take ba wa mahaifiyarta labarin komai da komai. Ta gamu da wani ɗan adaidaita sahu, sannan ta ga alama so yake yi ya aure ta. Sai mahaifiyarta ta yi musu fatan alkhairi, sannan ta ji daɗi sosai. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ya kasance mahaifin Shafi'u, to kawunsa ya zo ya nema wa masa auren Gambo. Sai ya kasance mahaifinta ya ji daɗi sosai, sai yake bayi yake cewa da shi, "Kar ka damu, in dai Gambo ce wallahi na baka halak malak. Ai ni ba ka ga mai mun komai wallahi. Yarinya sai baƙin jini, amma yanzu tunda an samu kun karɓa, wallahi na baku hannu bibbiyu, Allah ya saka da alkhairi." Sai ya kasance ya yi masa godiya sai ya tafi. Sai yana tafiya kawun. A lokacin da kawunsa yake tafiya sai yake cewa a ransa, "Wannan wani irin mahaifi ne? Sai ka ce bai san ƙaddara ba? Dan yarinyarsa ta daɗe ba ta yi aure ba zai ta wulaƙanta ta haka a gabana yana zubar mata da mutunci, sai ka ce ba ɗiyarsa ba. Wannan wani irin mahaifi ne? Kai, Allah ya kyauta. Wasu iyayen ma dai sai a hankali. Gashi aka kamar mutum mai kamala, amma yana yin wasu irin halaye." Da wannan tunanin har ya ƙarasa gida. Bayan wasu 'yan kwanaki sai ya kasance har an yi auren Gambo da kuma mijinta Shafi'u. Sai ya kasance da Gambo da Shafi'u suna matuƙar ƙaunar junansu, sannan suna girmama junansu sosai da sosai. Bayan an yi aurensu da wasu 'yan kwanaki, sai ya kasance Shafi'u yana ɗan gazawa a yi wa Gambo siyayya, ba gazawa kuma yake yi ba, ƙarfinsa ne bai kai ba. Ya kasance Gambo 'yar masu kuɗi ce, ta saba da jin daɗi, duk da dai ba su da wani mutunci a idon mahaifanta, amma duk da haka akwai daula a gidansu. Cimar da take yi da kuma yanayin rayuwar da ta taso, sai ya kasance Shafi'u sam ba haka yake yi ba. Kullum 'yar fara ake girkawa da mai da yaji. Amma sai ya kasance kwata-kwata Gambo ba ta damu ba. Ita dai kawai yanda Shafi'u yake girmama ta, yake kulawa da ita, hakan yasa take ƙara ƙaunarsa. Abin da ba su samu ba ita da mahaifiyarta kenan a gidan iyayenta. Ya kasance Gambo ta zauna tana ta faman tunani, sai take cewa a ranta, "Me zai hana tunda na iya sana'ar lalle? Dama mahaifina ne ya hana ni yi. To yanzu tunda na yi aure, me zai hana in gwada sana'ar lallen nan? Ko na samu in taimaka wa mijina Shafi'u da kuma mahaifiyarsa da ƙanwarmu." Ai ko haka aka yi. Sai ya kasance Gambo ta buga allon sanarwa ta kafe a ƙofar gidansu. Ta yi zanen lalluka masu kyau sosai. Sai ta rubuta ana lalle a wannan gidan. Nan da nan kuwa sai ya kasance gidan Gambo yana cika da 'yan lalle. Hakan ya sa take samun 'yan canjika sosai da sosai, domin lallen nata yana da matuƙar kyau. Sai ya kasance a hankali a hankali har Gambo ta fara shahara a ɓangaren lalle. Sai ya kasance abinci take girka musu ita da Shafi'u har da nama. Bayan Shafi'u ya dawo daga sana'arsa ta ɗan sawu, sai yake cewa da ita, "Ranki ya daɗe, me aka girka mana yau?" Sai ya kasance Gambo ta ce da shi, "Ai kar ka damu, yau ne mana abinci mai daɗi. Yanzu dai ka je ka yi wanka, sai ka fito ka ci abinci." Bayan Shafi'u ya fito ya nutsu, sai ya kasance Gambo ta kawo masa abinci na masu daɗi, shinkafa da miya da naman kaji, sannan kuma da zoɓo mai sanyi sosai. Bayan Shafi'u ya ci abincin nan ya ƙoshi, ya kaura da wannan zoɓon. Ga kuma gidan sai ƙanshi yake yi, domin ya kasance Gambo ta ƙware a yin turaren wuta.
Domin mahaifiyarta ta gada a gurin kakarta. Hakan ya sa suke yin turare mai ƙanshi. Hakan ya sa ɗakin Gambo ko da yaushe cikin ƙanshi yake yi da kuma tsafta. Sai ya kasance Shafi'u ya zauna yana ta gode wa Allah, sannan ya gode wa Gambo. Sai yake cewa da ita, "Haƙiƙa Gambo, samin ki karɓa addu'ata ce da kuma addu'ar mahaifiyata. Ba zan taɓa biyan ki ba da abin da kike mini. Kina 'yar masu kuɗi, amma kin yadda kin aure ni duk da bani da shi. Sannan bana iya ɗaukar nauyinki yadda ya kamata. Kin nemi sana'a, kina kula da ni da kuma iyayena da 'yan uwana. Haƙiƙa samun mace nagari shine jin daɗin rayuwa. Allah na gode maka da ka azurta ni da samun mata kamar Gambo." Sai ya kasance Gambo ta gode wa Shafi'u, ita ma da irin kulawar da yake bata. Sai take cewa da shi, "Haƙiƙa mijina ba kai kaɗai kai dace ba, ni ma na yi dacen miji. Kana girmama ni, kana karrama ni, sannan kana kula da ni iya kulawarka." A lokacin da suke yin wannan maganar ne, sai ya kasance an kirawo Shafi'u a waya. Sai ake tabbatar masa da cewar ya samu aiki, kuma babban aiki. A lokacin da ya je aka yi masa interview, sai aka tabbatar masa da tabbas ya samu wannan aikin. Shafi'u ya yi farin ciki sosai, sannan kuma ya ji daɗi sosai. Sai ya dawo yake gaya wa matarsa ya samu aiki a Abuja. Ya je ya yi interview kuma sun ɗauke shi. Ya kasance ta ji daɗi sosai, sai ta gode wa Allah. Sai yake cewa da ita ta kikkintsa a wannan satin za su tafi, domin aikin har da gida da mota. Babu abin da za su buƙata, komai akwai. Sai ya kasance ta shirya ta je ta samu mahaifiyarta Fatima, ta gaya mata halin da ake ciki. Sai ya kasance Fatima ta ji daɗi sosai, sannan ta gode wa Allah. Sai ya kasance da Gambo da Shafi'u sun tafi garin Abuja, ya fara aiki, ta inda ita kuma Fatima ta buɗe ƙatoton shago inda take yin lalle. Hakan ya sa ta shahara sosai, ta zama shahararriyar mai kuɗi, ta mallaki mota da kuma gidaje nata na kanta. Ta inda shi ma Shafi'u ya zama shahararren mai kuɗi, ya mallaki manyan gidaje da manyan motoci. Sai ya kasance kulawar da yake bata ya ƙara ƙarfafuwa. Sai ya kasance sun haifi kyawawan 'ya'yansu, sun musu tarbiyya, sannan sun rene su cikin gata da kuma arziki da daula. Ta inda ita kuma Juwairiya aka kama mijinta da laifin damfara da kuma yago. Ashe shahararren ɗan damfara ne, ta nan yake haɗa dukiyar mutane har ya zama shahararren mai kuɗi. Hakan ya sa aka kama sa, aka siyar da duk wasu kadarori da duk wata dukiya da ya mallaka, aka siyar da ita. Amma ba a biya bashin da ake bin sa ba. Hakan ya sa aka kai shi gidan yari na dindindin. Ta inda ita kuma Juwairiya ta dawo gida. Mahaifinsu ma a halin yanzu ya riga ya yi ritaya. Abin da zai kai bakinsa ma wahala yake yi masa. Sai Fatima ta take ɗan taimaka masa da abin da zai ci. Wannan shine ƙarshen labarin. Darasi a labarin shine, duk wanda aka zalunta ko aka wulaƙanta shi a rayuwa ko aka yi masa dariya, to tabbas hakan alama ne na zai ci gaba a rayuwa, sannan zai yi arziki. Sannan kuma duk wanda ya riƙi haƙuri, to tabbas ya riƙi nasara ne. Ku taimaka ku yi mana like, ku yi subscribe, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Sannan kada ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa ta inda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora. Na gode!